Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, babu abin da zamu ce masa. Idan kai dan Bauchi ne, kayi shekara baka je Bauchi ban, ka je Bauchi yanzu sai ka bata, saboda ayyukan alkhairi da mai girma gwamna yake yi. To shi wannan kakaki, tsohon kakakin majalisan, akwai wata ajanda ce shiryayya wanda da ya ji an ce jihar Bauchi za su shiga masifa in an yi wannan implementing din, ba za a samu kuɗin shiga ba, ba za a samu kuɗin da za a yi aiki wa al'umma ba. To shi iya burinsa kawai, mai girma gwamnan jihar Bauchi, kar ya aiki wa al'umma. Idan ka bibiya zaka ga ba shi da wani dalili ko wata madafa da ya riƙe akan lalle lalle Bola Ahmed Tinubu ya implementing wannan shi tax reform.
Kada
Yadda kai gwamnatin ka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatin ka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Adamu Muhammad Bello, ni ne Director General na Voice of SBM.
To me ke tafe da kai wannan fili namu a yau?
Abin da ke tafi da ni shine na zo na yi ƙarin bayani ne a game da abubuwan da suka taso kwana biyun nan wanda ya jawo cece-kuce a Najeriya, wanda akwai wani daga jihar Bauchi, tsohon kakakin majalisa Yakubu Dogara, ya fito yana kira da babban murya kan cewa mutanen Arewa su yarda da wannan ƙuduri na Bola Ahmed Tinubu kan cewa alkhairi ne wa jama'a. To mu kuma a matsayinmu na masu lafiyayyen hankali mun san cewa wannan magana ba ta da tushe, ba ta da asali, saboda duk wanda yake da ɗan kishin al'umma ne ba zai goyi bayan wannan tax abin da ake so a sake ƙaƙaba wa mutane bayan ga halin da muke ciki.
Ma baka gani an ce abin da babba ya gani na ƙasa ko me
Waye babba? Ai shi ba babba bane ai, shi ɗan gwagwarmaya ne kawai, shi ba kowa bane ba, shi ba babba bane ba ai. Ai manyan mutane dattawa ba za su fito su faɗi irin wannan abubuwa.
Wai da kun tambaye shi a matsayin ku na 'yan gwagwarmaya matasa masu tasowa.
Ba shi da wani Babu wata hanya, magana guda ɗaya ce kawai.
gano wasu hanyoyi da abin zai
Mu a abin da muka tsaya muka yi lissafi aka analysis shine mutane da yawa suna magana wannan tax ɗin da ake magana a kansa ma, mu al'umman jihar Bauchi idan aka yi implementing sai mun fi kowa shiga masifa. To ya za a ce abin da zai jefa al'umman jihar Bauchi a cikin matsala kuma a ce wai wani daga jihar Bauchi ya fito duniya yana amsa sunan ɗan Bauchi kuma yana kira implementing wannan al'amarin? Abu ɗaya ne kawai mun sani kawai, shi wannan tsohon kakakin majalisa ta ƙare masa a siyasa ne, bai san makomarsa ba, bai san matsayinsa ba. Wannan ne kawai yasa yake ta dodorudo yake neman tun Bola Ahmed Tinubu ya bashi.
Anya za a yarda da kai ko kasancewar an jiyo wasu ma daga wani ɓangarorin fa suna goyon bayan wannan kuduri, la'alla sun ga wata hanyoyi da za su amfana da shi.
Idan maganganun da nake faɗa ƙarya ne, ai shi tsohon kakakin majalisa shine wanda ya fito ya yaƙi Muslim Muslim ticket a Najeriya. Kowa ya gani, ya zauna da ƙungiyoyin Kiristoci da scan da duk wasu abubuwa da za su yi su tabbatar da Muslim Muslim ticket bai faru ba, abin bai yiwu ba. Da aka yi Muslim Muslim ticket ɗin, ai bai Bola Ahmed Tinubu ba. Zuwa yayi APC a gwamna, a matakin gwamna a jihar Bauchi, ya je PDP a matakin shugaban ƙasa. Ta ɓare masa, bai ci gwamna ba, bai ci shugaban ƙasa ba. Yanzu ta ƙare masa, ya rasa madafa, shine kawai yake neman Bola Ahmed Tinubu ya bashi appointment.
Yanzu baka gani irin waɗanne ya kamata ku sa a gaba, tunda sun san in Laila ta kiya sai a koma
Ya za ka sa mutumin da ya za ka sa irin wayannan mutane a gaba, mutanen da ba al'umman jihar Bauchi bane a gaban su? Mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, babu abin da zamu ce masa. Idan kai dan Bauchi ne, kayi shekara baka je Bauchi ban, ka je Bauchi yanzu sai ka bata, saboda ayyukan alkhairi da mai girma gwamna yake yi. To shi wannan kakaki, tsohon kakakin majalisan, akwai wata ajanda ce shiryayya wanda da ya ji an ce jihar Bauchi za su shiga masifa in an yi wannan implementing din, ba za a samu kuɗin shiga ba, ba za a samu kuɗin da za a yi aiki wa al'umma ba. To shi iya burinsa kawai, mai girma gwamnan jihar Bauchi, kar ya aiki wa al'umma. Idan ka bibiya zaka ga ba shi da wani dalili ko wata madafa da ya riƙe akan lalle lalle Bola Ahmed Tinubu ya implementing wannan shi tax reform.
Kada a ce wani abu ne musamman a ranka yasa kake faɗan waɗannan maganganu, saboda
Babu abin da yake raina, abin da yake ranmu kawai jihar Bauchi ne a ranmu. Al'umma sun sani mai girma gwamna yana ƙoƙari. Shi wannan kakakin majalisar da nake maka, tsohon kakaki wanda bai san matsayinsa a siyasa ba, bai san a APC yake ba, bai san ba shi fa da jam'iyya fa. Dan siyasar Abuja ne kawai, dan siyasar social media.
Kawai ka je ka gidan rediyo ko ka je ka shiga wani guri ka ce wai kana magana da yawun bakin mutanen arewa, Tinubu wai mutanen arewa sun yadda. A ina ne aka yadda? Mutumin da an yi zaɓe ward ɗaya bai ci ba, da Tafawa Balewa Bogoro babu inda ya kawo.
Amma ka tambaye shi da su wa ya zauna ya wannan shawara kafin ya zo ya faɗa?
A gashi nan ku kuka watsa a labarai, ai kuma kun saka, BBC sun sa. Dogara ya ce wai alkhairi ne wannan magana na tax law da ake magana.
Ai la'alla ya zauna da su dattawan arewa da sauran waɗanda suka yi shawara da suka gano cewar za su samu alheri musamman a yankin aka tabbatar da wannan doka.
Babu wani alheri. Mutumin da ake ana maka magana, Lagos a yanzu tana samun kuɗin shiga biliyan 900. Idan an yi implementing wannan abin za su samu tiriliyan 1 da biliyan 900. Kano yanzu tana samun 200 biliyan. Ana magana in an yi implementing, Kano za ta dawo samun biliyan 120 da wani abu. A cikin 200 biliyan ɗin ma an rage mata, Lagos za ta samu wannan kuɗin. Ka ce mu na ne ci gaba? Kai da kake da tunani ka gaya mu me ci gaba.
Amma an ce matasa ba za su biya ba, masu karatu da kuma talakawa masu karɓar mafi ƙarancin albashi.
Waye gaya maka? Babanka ma in ya mutu za ku ba da tax in an zo rabon gado. Baka da wannan labarin?
A ina ka ga wannan a rubuce?
A cikin kundin tsarinsa akwai wannan al'amarin. Idan mahaifinku ya mutu za a raba gado, za a ba wa Tinubu tax. BBC sun wallafa, Daily Trust sun wallafa.
To amma abu ne ake yi na shugabanci bisa jagorancin 'yan majalisu.
Ba shugabanci, wallahi tallahi wannan zalunci.
An kai ƙudurin nan an yi karatu na ɗaya da na biyu, ba ka gani a jagororinku da wakilanku a majalisu ya kamata ku je ku matsa lamba kan cewar kar su lamunce, kar su yarda ya wuce?
Babu wani ɗan majalisar jiha, babu wani ɗan majalisar tarayya ko sanata daga jihar Bauchi da ya yarda da ƙudurin Bola Ahmed Tinubu. Sai kai kakakin, tsohon kakakin majalisa, kai waye? Kai waye ne a jihar Bauchi?
Ɗan ƙasa ne na gari kuma tsohon kakaki kamar yadda kake faɗa.
Shi kai to ai kai ba wakilin al'umma ba ne. Ka bari wakilan al'umma su yi magana. Tunda muna da wakilai, muna da gwamna, muna da sanatoci, muna da reps mu, ba su ce Tinubu ya implementing tax ba, sai kai da ba kowa ba. Kai waye ne a jihar Bauchi?
Amma laifi ne dan mutum ya faɗi ra'ayinsa a Najeriya?
Laifi ne in za ka yi magana da yawun bakin al'umma, ya ka zo ka ji ta al'umma. Ba wai ka shiga gidan rediyo ka je ka yi abu a ƙashin kanka ka ce kana magana da yawun mutanen jihar Bauchi ba.
Menene saƙonka da ƙarshe?
Abin da nake kira shine mutanen mu lalle lalle a jajirce kar Tinubu ya implementing wannan al'amarin. Saboda APC ta sa mutane a cikin masifa, APC ta sa mutane a cikin haula'i. Halin da muke ciki yanzu a Najeriya fa magana ake ta me za a ci. Mutane ba su da abin da za su ci, mutane suna mutuwa saboda yunwa. An sa mutane an kyakafa talauci a mutane ƙarfi da yaji. Kai tun da kake a rayuwarka ka taɓa tsammanin a Najeriya za a sha mai ₦1,000 lita? Amma APC ta zo ta kakaba mana wayannan masifun bayan halin da muke ciki, kuma ana kira wai Tinubu ya ƙara zuwa ya sake dagula mana arewa. Ba za mu yarda da wannan zalunci da Bola Ahmed Tinubu yake shirin ya kakaba wa al'umman arewa ba. Mu matasa ne masu tasowa, muna da yaƙinin cewa za mu jajirce, za mu dinga kiranye-kiranye har sai 'yan majalisunmu sun tabbatar da wannan al'amarin bai faru ba. Idan kuma suka bari Tinubu ya implementing wannan al'amarin, muna nan muna jiran sa a gindin akwati. Allah ya kai mu 2027, ido zai rena fata.